Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, mai kowa mai komai, dukkan yabo su tabbata gun Muhammadu ɗan Abdullah, shugaban manzanni. Muna nan a cikin littafin mu mai suna Kurkukun Ƙaddara, wanda Bas Bature ta rubuta, ni Sani Aminu Lere nake karantawa.
Yana cikin wannan halin ha'ula'in muryar amininsa ta fara dawo masa a cikin kunninsa. "Ka gudu, kai da Angel, ba na so laifina ya shafe ku." Tabbas kuwa za su dawo kansa ne domin su kashe shi kamar yadda suka kashe amininsa. Ba komai ya fi ji ba face ‘yarsa ɗaya tilo da ya mallaka, wato Angel.
A matuƙar ruɗe ya miƙe, ko jallabiya bai zura a jikinsa ba, iya key ɗin motarsa ya ɗauko saboda tsabar ruɗewa. Wardrobe ya dosa zai buɗe a matsayin ƙofar ɗakin, har sai da kansa ya buge tukunna ya ankare, ya nufi ainihin ƙofar da sauri, ya fito daga bedroom ɗinsa da yake a downstairs. Ya nufi cikin babban falon kai tsaye, upstairs ya haye. A kiɗime yake tattaka step. Bai nufi ko'ina ba sai ɗakin Angel. Bugu ɗaya ya yi ma ƙofar ta buɗe, ko'ina duhu. Kunna haske ɗakin ya yi, nan take haske ya gauraye ko'ina. Wurga ƙwayar idonsa ya yi kan Angel da ke ƙunshe cikin lallausan bargo. A hanzarce ya ƙarasa shiga ɗakin tare da hawa saman gadon yana ƙwala mata kira, "Angel, Angel, my daughter, Azizati." Babu alamun za ta farka. A hautsine ya cakumo ta ya saɓa ta saman kafaɗunsa. Da sauri ya fito daga bedroom ɗinta ya sauko downstairs. Kai tsaye ya fito waje wurin da motocinsu suke. Ɗaya daga cikin motar tasu ƙirar Range Rover, backside ya buɗe ya kwantar da Angel tukunna ya buɗe driving side ya shige ciki. A gaggauce ya yi wa motar key, a daidai bakin gate ya tsayar da motar. A hanzarce ya fito ya buɗe gate ɗin kafin ya koma cikin motar ya fusge ta da gudun gaske. Fitar motar tasa ke da wuya, wasu danƙara-danƙaran motoci kusan su shida suka nufo shataletalen titin da zai haɗa ka da gidansa. Da alama sun hango motarsa, hakan ya sa suka bi bayan motar da wani irin matsiyacin gudu. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba saboda ya hangi motocin da ke biye da motarsa ta cikin mirror ɗin motar. Hakan ya sa shi ƙara gudu a motar. Leɓɓansa na kyarma yake ambaton "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Shi kansa bai san inda zai dosa ba, driving kawai yake yi a makance. Shashshekar kukan Angel ce ta fara dawo da shi cikin hayyacin shi. Da alama ta farka sakamakon gudun ceton ran da yake yi da su ya sa kanta ya dinga bubbugewa jikin motar har hancinta ya fashe, jini ya dinga zuba. A ruɗe take furta, "Daddy, what is happening? Where are you going in this darkness night?" Ƙaramar yarinya ce da ba za ta wuce shekara 11 a duniya ba, maganarta ma da ƙyar take fita saboda halin da take ciki. Hawaye ne suka wanke masa fuska yana mai dana sanin yin aikin jarida fiye da tunanin mai tunani, saboda shi ne silar shigar shi cikin wannan tashin hankali. "Angel, I'm really sorry. Na cuci rayuwarki. A yau daddynki ba zai iya ceton ki ba. Angel, ba zan jure rashin ki ba. Ba zan so laifina ya shafe ki ba." Yana magana cikin kuka, tafin hannunta ta sanya ta dafe hancinta da ke bleeding ɗin jini. Duk ya ɓata fuskarta. Cikin shashshekar kuka ta kuma cewa, "Daddy, my nose is bleeding. Zan mutu." Gaba ɗaya ya rikice, ya rasa inda zai tsoma rayuwarsa ya ji daɗi. Bai san amsar da zai bata ba. Iya sorry kawai yake iya furta mata. Har yanzu motocin nan na biye da motarsu a lokacin da ya fara jin saukar alburushan bindiga a bayan motar. A gigice ya karya kwana ya faɗa wani kurmin daji mai duhun gaske. Shi kansa bai san inda zai dosa ba, ga manya-manyan bishiyoyin da suka
Cunkushe hanyar. A ruɗe ya parking ɗin motar, ya fito ya zagaya ta backside ɗin motar.